Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Hankali ya soma kwanciya a ƙasar Chadi bayan mummunan tashin hankalin da ya janyo asarar rayukan mutum 50 a jiya. Amurka ta zargi Iran da amfani da ƙwarewarta ta soji wajen taimakawa Rasha ƙaddamar da hare-haren jirgi maras matuki a Ukraine. Zaman ɗarɗarɗa ya ɗan ragu a Chadi bayan mummunan tashin hankalin da ya ɓarke a jiya. Mutum kimanin 50 ne suka halaka a faɗin ƙasar yayin zanga-zangar nuna adawa da tsawaita wa'adin gwamnatin wucin gadi. Gwamnati ta kafa dokar hana yawo a birnin N'Djamena, babban birnin ƙasar, da kuma a wasu birane uku. Prime Minister Chadin Saleh Kebzabo ya bayyana zanga-zangar da cewa bore ne jama'a ke yi don ƙwatar mulki. Ga Amina Abdulkadir da fassarar rahoton Guy Bandolo daga birnin Yawundi na Kamaru.
C'est un calme précaire qui prévaut à N'Djamena et dans les trois villes.
An ɗan sami kwanciyar hankali a N'Djamena da kuma wasu birane uku inda aka kafa dokar hana yawo. Wasu rahotannin da aka samu sun ce an ji ƙarar bindigogi a wasu unguwannin N'Djamena, babban birnin Chadin. An kuma ce sojoji sun wawashe hedikwatar jam'iyyar Le Transformateur ta ɗan adawa Succès Masra, kuma sun yi awon gaba da mutanen da suka iske a wurin. Mr. Masra dai ya yi kira ga 'yan Chadi da kada su sayar da mutuncinsu. Wata mata mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama ta ce tun jiya babu tabbas wajen samun intanet. Ta kuma ƙara da cewa ana bi gida-gida don kama mutanen da suka shirya zanga-zangar waɗanda suka yi ɓatan dabo. Firaministan Chadin Saleh Kebzabo ya sanar da kafa wata hukumar shari'a da za ta yi ƙarin haske akan masu tada zaune tsaye.
La suspension de toute activité publique des partis politiques.
An dakatar da aikace-aikacen jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin farar hula, musamman jam'iyyar Les Transformateurs da jam'iyyar PSP da Al Takadum da Wakitama, kafin a ɗauki matakan shari'a sakamakon mace-macen da aka samu da satar makaman yaƙi da kuma lalata gine-ginen gwamnati da motoci.
Ƙasashen duniya na ci gaba da yin Allah wadai da tashin hankalin. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce ya yi nadamar yadda ba a sami zaman lafiya mai ɗorewa ba bayan taron ƙasar da aka gudanar. Musamman kuma yadda shugabannin sojoji suka yi watsi da umarnin da Tarayyar Afirka ta ba su na kada su tsaya takara a zaɓuɓɓuka masu zuwa.
To ga abin da wasu 'yan ƙasar Chadin suke cewa game da zanga-zangar da ta faru a jiya.
Ils ont ramassé des bricaillons là.
Sun yi ta tsintar duwatsu suna jefawa a gidana, sun kuma cinna ma wannan robar wuta suka jeho a gidan nawa. Haba mana, ba yaƙi ba ne, zanga-zanga ce kawai.
Bon, ce qui s'est passé hier.
Abin da ya faru jiyan, da kana wurin za ka ga kamar almara ce, saboda ba mu zaci hakan zai faru ba. Mun zaci cewa mutane za su yi komai a tsanake, saboda zanga-zangar lumana ce. Ba mu san cewa shelar yaƙi ce ga jam'iyyarmu ba. Wani gungun mutane 100 ne ya zo ɗauke da wuƙaƙe da tayoyi da dai sauransu.
Tous ces gens.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan Najeriya sama da miliyan 2.5 ne ke cikin buƙatar agajin gaggawa, kuma kashi 60 cikin 100 na wannan adadi yara ne ƙanana, a cewar hukumar kula da ƙananan yaran ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF. UNICEF ta kuma yi gargaɗin cewa wannan adadi na fuskantar ƙaruwar haɗarin kamuwa da cututtuka da ake ɗauka ta ruwan sha da nutsewa cikin ruwa da kuma rashin abinci mai gina jiki sakamakon mummunan ambaliya a shekaru 10 da suka gabata. Firaministan Ethiopia Abiy Ahmed ya yi iƙirarin cewa yaƙin da ake arewacin yankin Tigray zai zo ƙarshe kuma za a sami zaman lafiya. Ya buƙaci 'yan ƙasar Ethiopia da su yi aiki tare, sannan su daina barin ana raba kawunansu bisa ƙabilanci. Tun da farko gwamnatin Ethiopian ta amince ta shiga tattaunawar zaman lafiyar da ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta shirya gudanarwa.
Hukumar zaɓen Pakistan kuwa ta haramta wa tsohon Firaministan ƙasar Imran Khan daga sake riƙe wani mukami na gwamnati. Hukumar ta gano cewa Imran Khan ya yi amfani da mukaminsa ta hanyar da bata kamata ba wajen sayar da wasu kyaututtuka na gwamnati da ya samu ba bisa doka ba, wanda ya samu a lokacin da yake kan mulki kenan. Mr. Khan ya ce bita da kullun siyasa ake masa, kuma hadimansa sun buƙaci magoya bayansa da su fita su yi zanga-zanga. To idan muka je Ukraine, Amurka ta ce Iran ta jibge ƙwararrun sojojinta a yankin Crimea da Rasha ta mamaye domin taimaka mata wajen ƙaddamar da ƙarin hare-hare a cikin Ukraine ɗin. Ana zargin Iran da taimakawa wajen shirya kai hare-haren jirgi maras matuƙi da ake kira kamikaze, wanda ke haddasa mummunan ta'adi ga tashar samar da hasken wutar lantarkin Ukraine ɗin. Ga rahoton Imam Saleh.
An kashe fitilun kan tituna. Gine-ginen ofis da na gidaje sun kasance ba wuta na tsawon sa'o'i lokaci guda. Hare-haren da Rasha ke kai wa tashar wutar lantarki ta Ukraine sun tilasta wa miliyoyin mutane sabawa da rayuwa cikin duhu.
Gaza amfani da albarkatun makamashi a matsayin makami, shugabannin Rasha na yanzu sun bayar da umarnin mayar da shi kansa tsarin samar da makamashin ya zuwa fagen daga.
A cikin mako guda an lalata akalla kashi 30 cikin 100 na tashoshin wutar lantarkin Ukraine. Tare da fatan za su yi amfani da makamashin da suke da shi, gwamnatin Ukraine ta sanya takunkumi kan amfani da wutar lantarki tare da ɗauke wutar lantarkin na tsawon sa'o'i 4 a lokaci guda.
Mun shirya wa ɗaukewar wutar, muna da kendir, muna da na'urorin tara wuta. Ukraine ta shirya wa samun nasara.
Jerin hare-haren jirage marasa matuƙa na baya-bayan nan musamman na harar muhimman gine-ginen makamashin Ukraine ne. Asalin jiragen da ake amfani da su kuma ya mayar da hankali a kan Iran. An yi amannar cewa Rasha ta yi amfani da jirage marasa matuƙa ƙirar Iran da ake kira Shahid 136, wanda kuma aka fi sani da kamikaze. Iran da Rasha sun yi watsi da wannan zargi, amma a yanzu fadar White House na zargin Iran da tura ƙwararrun soja a yankin Crimea da Rasha ta mamaye domin taimakawa wajen tsara waɗannan hare-hare.
Mun bincika cewa jami'an sojin Iran sun kasance a ƙasa a Crimea kuma sun taimaka wa Rasha cikin waɗannan hare-hare. Rasha ta karɓi waɗannan jirage marasa matuƙa da yawa kawo yanzu. Mai yiwuwa kuma za ta ci gaba da karɓar ƙarin wasu nan gaba.
Jami'an ƙasashen yammacin duniya sun zargi Iran da taka rawa wajen taɓarɓarewar tsaro a duniya, kuma Birtaniya ta sanar da saka takunkumi kan 'yan kasuwa da wasu mutanen Iran, inda ake sa ran wasu ƙasashe za su bi sahu. Amma yayin da hunturu ke gabatowa kuma jirage marasa matuƙa na ci gaba da faɗowa, dole 'yan Ukraine su saba da duhu zuwa wani ɗan lokaci tukuna.
To a fagen wasanni kuma, mai horar da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag ya ce Cristiano Ronaldo zai girbi abin da ya shuka bayan ya tabbatar da ɗan wasan ya ƙi zuwa domin ya yi canji a wasansu da Tottenham a ranar Laraba. Ronaldo mai shekara 37 ya bar benci ne tun kafin a tashi daga wasan. An dai cire sunansa daga wasan da za su yi gobe a Chelsea, kuma zai yi atisayensu ne shi kaɗai. Nasarar da Leicester City suka yi a wasansu na biyu a gasar Premier League kuwa bata wadatar ba wajen fito da su daga matakin relegation. Amma nasarar da suka samu a kan Leeds ci 2-0 a ranar Alhamis ta sa yanzu sun matsa daga ƙasan tebur zuwa wani gurbin da maki ɗaya ya rage musu su tsallake siraɗi. Leicester City ba su ci wasa ko da ɗaya ba a wasanni bakwai da suka buga. Mai horar da 'yan wasan Leicester ya nemi afuwar magoya baya waɗanda suka rinƙa yi musu ihu. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalin mana muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.